Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, barkanmu da rana. Barkanmu da sake kasancewa da kuwa cikin cikakkun labaran rana. Farko ga kanun su. Tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya ce yara da ba sa zuwa makaranta babbar barazana ce ga tsaron ƙasar a nan gaba kaɗan. Ministan tsaro a Najeriya Badaru Abubakar ya yaba wa jami'an soji bayan shafe watanni 6 ba tare da an kai hari a titin Kaduna zuwa birnin Gwari ba. Kamfanin rarraba wutar lantarki na Najeriya ya ce tsaffin kayan aikin da ake amfani da su ne yasa wutar take yawan samun matsala a Najeriya. Yalkwatar tsaro a Najeriya ta ce zuwa yanzu ba ta naɗa kowa matsayin shugaban sojin ƙasa na Najeriya ba. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Litinin 18 ga watan Rabiu Thani shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan Oktoba shekarar 2024 miladiya. Da farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafi tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya ce yaran da ba sa zuwa makaranta a Najeriya babbar barazana ce ga tsaron ƙasar a nan gaba kaɗan. Obasanjo ya yi wannan gargaɗin ne a yayin da yake ƙaddamar da wasu tituna guda biyu a jihar Bauchi. Obasanjo ya ce yara miliyan 20 da ba sa zuwa makaranta kashi 10 ne ta adadin 'yan Najeriya. Sannan su ne ka iya zama sabuwar Boko Haram ko ma wasu munanan wato mummunan ta'addanci a nan gaba. Ya ce nan da shekara 10 zuwa 15 ba maganar Boko Haram ko garkuwa ba ne, za su iya yin gaba da gaba da mutum sannan su aikata duk abin da suke so. A cewar sa ya kamata a sani cewar matuƙar ba a samar musu da kyakkyawar makoma ba, babu shakka su ne za su kawo wa harkokin tsaron ƙasar cikas a nan gaba. Obasanjo ya ƙaddamar da titin mai tsawon kilomita 17 wanda ya tashi daga garin Bauchi zuwa filin sauka da tashin jiragen sama nasa Abubakar Tafawa Balewa a jihar. Ministan tsaro a Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya yaba wa jami'an sojin Najeriya wajen kakkaɓe ayyukan 'yan bindiga a hanyar Kaduna zuwa birnin Gwari. Ministan ya jinjina wa jami'an ne yayin da ya ziyarci sarkin birnin Gwari Alhaji Zubairu Mai Gwari na biyu tare da duba wasu ayyuka da kayan aikin soji ciki har da helikwatar sojin. Badarun ya ce ana samun nasara babba a ayyukan da sojin ke yi a ƙasar. A cewarsa watanni 6 kenan ba a samu rahoton ta'addanci a titin Kaduna zuwa birnin Gwari ba. Badaru ya yaba wa shugaba Bola Ahmed Tinubu sannan ya buƙaci jami'an sojin da su ci gaba da dagewa domin ganin an kakkaɓe ɓata garin. Ya ce ko da ziyarar da ya kai musu yayi ne domin ƙarfafa musu gwiwa akan ayyukan da suke yi. Rundunar sojin Najeriya ta musanta raɗe-raɗin da ake yaɗawa cewar babban hafsan sojin ƙasan ya mutu. An ta yaɗa cewar babban hafsan sojin ya mutu bayan fama da cutar daji. Raɗe-raɗin da ake yaɗawa cewar rundunar ta ɓoye mutuwar ne domin tunanin wanda zai gaji kujerarsa. Rundunar ta musanta zargin ne a shafinta na X kamar yadda ta wallafa. Mai magana da yawon rundunar Onyema Nwachukwu a ranar Asabar ya ce an sanya Janar Abdulsalami Ibrahim a kujera domin ganin ayyukan sun ci gaba da tafiya yadda ya kamata. Nwachukwu ya ce rashin Lagbaja a kujerar ba zai shafi ayyukan rundunar sojin ba. A cewarsa ayyukan hukumar a tsare suke kuma babu wani sauyi da za a samu saboda rashin wani. Masu kallo da sauraro, kar tsaye labaran rana kuke sauraro da kallo daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai ko shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai dora bayan mun karɓi saƙon tallaku da mu.
Malam, bani furan nan, to gata, bani wancan yogurt ɗin shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana.
Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta, ga daɗi, ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream, har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransa da ƙurin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantinan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali. Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin maida muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse, Hadeja, Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Dabai, a Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku babu kamar amfani da man girki ne Rima Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Helikwatar tsaro a Najeriya ta ce zuwa yanzu bata naɗa kowa matsayin shugaban sojin na ƙasar na riko ba. Hakan na kunsha wata sanarwa da mai riƙon mukamin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar ya fitar. Tukur Gusau ya ce helikwatar bata naɗa wani ko wato domin riƙe mukamin Taoreed Lagbaja ba sakamakon rashin lafiyar da yake fama da ita. A cewar Birgediya Janar Tukur Gusau, babban hafsin tsaron ƙasa Janar Christopher Musa ya tattauna da hafsin sojin ƙasa Taoreed Lagbaja. Ya ce bayan ganawar da shi ya sanar da shi cewar yana yin hutunsa ne na shekara. Dangane da naɗin Manjo Janar Abdulsalami Ibrahim, Gusau ya ce an na tsara hakan ne domin ganin ayyukan rundunar sun ci gaba da tafiya yadda ya kamata. A makon da ya gabata ne dai ake ta yaɗa raɗe cewar wato hafsin sojin ƙasan ya mutu. Sai dai daga bisani rundunar sojin ta musanta. Gwamnatin jihar Gombe ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar malaman jami'a ta ƙasa reshen jihar wato ASO. Ƙungiyar ta tsunduma yajin aiki bayan ji ba gani tun daga ranar 11 ga watan Satumba da ya gabata. Gwamnan jihar ya amince da fitar da naira miliyan 947 domin biyan haƙoƙin ma'aikatan a wani zaman majalisar zartarwa da ya jagoranta. Ƙungiyar ta gabatarwa da gwamnatin jadawalin buƙatun da ga gwamnatin kuma suka cimma matsaya a kai. Da yake bayani dangane da batun a madadin gwamnan, mataimakin gwamnan jihar Manassah Jatau ya jaddada ƙwarin gwiwarsa tare da sanya hannu a kan yarjejeniyar. Ya ce dukkanin ɓangarorin sun amince akan yarjejeniyar da suka yi. Ƙungiyar ta shafe fiye da wata guda tana yajin aikin wanda ta fara tun a watan Satumba da ya gabata. Kamfanin rarraba hasken lantarki na Najeriya TCN ya ce tsaffin kayan aikin da ake da su ne ya sa wutar lantarkin ke yawan lalacewa a Najeriya. Sannan ya ce zai samar da wata hanya da za ta kawar da shiga duhu bayan wutar ƙasar ta samu matsala a nan gaba. Shugaban kamfanin Sula Abdulaziz ne ya tabbatar da haka yayin ganawa da shi a gidan talabijin na Channels. Ya ce zargin cewar lalacewar wutar da ake yadawa wato ake yawan samu a ƙasar na da nasaba da tsaffin kayan aikin da ake amfani da su fiye da shekaru 50.
A cewar shugaban, suna kan tattaunawa da Bankin Duniya domin yin wani aiki da zai shafe shekaru 2, wanda a yanzu aka ci nasarar kammala kaso 70 cikin sa. Ya ce aikin zai taimaka wajen hana 'yan ƙasar shiga duhu yayin da aka samu katsewar lantarki daga manyan tashoshin wutar samar, wato tashoshin samar da wutar a ƙasar a nan gaba. Ya ce suna ƙoƙarin sabunta hanyoyin kai wutar lantarki, ko a cewarsa gwamnatin ba ta da isassun kuɗaɗe da za su kammala aikin, amma suna haɗa kai da kamfanoni masu zaman kansu domin samun kuɗaɗen. To da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV, ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.